Shine yanzu Sanata Barau Jibrin sai ya bulla ta wani guri, ya ce wa kujerarsa ta fita gwamna. Sai mai girma Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya, wanda ya karantu fanni daban-daban, dan gwagwarmaya, masanin doka, masanin tattalin arziki, masanin ƙasa, ya zo yake cewa wannan abin da Sanata Barau Jibrin ya faɗa ba haka ba ne. Kujerar gwamna gaba take da wannan. Inda ta kujerarsa gaba take da ta gwamna, me yasa zai rufe idonsa Allah ka tabar sai an bai takarar gwamna APC? To amma abin takaici, shi Sanata Barau din shi ya kamata ya bare da kansa. Sai aka ji shi kuma wannan gayalu da wanda bai ma san daga ina yake ba a siyasance, wai shine yake fitowa yake gaya wa Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya magana. Kaga wannan abin da Kwamar Musa, ya kamata 'yan arewa mu san cewar akwai illa da majalisun tarayya da sanatoci suka yi mana, musamman idan ka ɗauki kujerar shi DSP Sanata Barau Jibrin. Duk ɗan jihar Kano da ɗan arewacin Najeriya, ta wannan dokar rabanu kawai da wannan Sanata Barau Jibrin a wancan lokacin da muka hango 'yan uwansa 'yan majalisu suna neman alfarmarsa akan cewar kar i buga mata guduma, saboda su a cikinsu, in kai Sanata Barau Jibrin kai ɗan siyasa ne zalla, su a cikinsu akwai masana doka, akwai masana tattalin arziki, akwai kuma mutane 'yan kasuwa a cikinsu, saboda sun san cewar maybe a cikin abin sun hango abin da kai baka gani ba. Kasancewa ka lamba biyu a cikin wannan majalisar ba yana nufin cewar ka fi kowa sanin aikin majalisa ba ne ko ka fi kowa sanin doka. A wannan lokacin suka nemi cewar kar ka buga wannan guduma, amma Sanata Barau zo ya buga. Yau gashi dokokin nan na haraji da za su fito a wannan Januwarin, kamata ya ce 'yan arewa ga baki ɗaya mu mun dunkule, ana kuka, ana addu'o'i akan cewar wannan doka haraji, a yi wa Allah, a yi wa Annabi, shugaban ƙasa kar yadda aiwatar da ita a arewacin Najeriya ko kuma a Najeriya gabaki ɗaya. Amma wai
arewacin Najeriya za a yi ba, gaba ɗaya Najeriya za a yi.
To ina ne abin da yasa kaga muna suka? Ita arewacin Najeriya ita ce tafi ƙarancin wutar lantarki, ita ce tafi ƙarancin kamfanonuwa, ita ce tafi ƙarancin mutane, ma'ana al'ummar kudu sun fi mu samun aikace. Ko yanzu aka buɗe za a ɗibi 'yan sanda, ko za a ɗibi alƙalai, ko za a ɗibi sojoji, an fi ɗiban mutanen mu, an fi ɗiban mutanen kudu akan mutanen arewa. Arewa ita ce muke fama da ƙarancin tsaro, arewa ita ce muke fama da yunwa, ita ce muke ganin in an zo da wannan doka harajin za mu fi ɗanɗana kuɗin mu. Amma abin takaici, wai sai aka samu irin sun Musa Mujahid Zaitawa, wanda a kwanakin baya na ji ana cewa ba ɗan Zaitawa ba ne, wasu ma suka ce ba ɗan jihar Kano ba ne, sai na iya da. Amma yanzu aikin Musa Mujahid Zaitawa da na tsaya na bi shi a hankali, sai ya tabbatar mana cewa Musa Mujahid Zaitawa ba ɗan jihar Kano ba ne, kuma ba ɗan Zaitawa ba ne. Idan ko ɗan jihar Kano ne ko ɗan Zaitawa, to wannan mutumin ya fita waran gwanki, saboda duk da to dan bakin kasuwa, ai mu an san mu da sana'o'in mu, ba ma raina aiki yan bakin kasuwa. Duk kankanta yaro in ka same shi, zaka same shi da abin yi, kuma bai yarda da raini ba dan bakin kasuwa. Amma Musa Mujahid ta sai muka ji shi ya miƙe a wani guri an mai bidiyo yana cewa a sawo Kano state of emergency, ma'ana jihar Kano ne mata fatan tana cikin masifa. Wanda wannan abin malamai a lokacin nan aka dinga addu'o'i, aka dinga buga masa addu'o'i, wanda shi bai sani ba. Daga baya muka ƙara ganin bidiyon sa, hannunsa a nannaɗe da bandeji, yana cewa a gidan DSP Sanata Barau Jibrin an kare da yashi, dogaransa sun masa wani irin wulakanci wanda dukkan wanda yake dan jihar Kano sai dai Allah wade da abin da aka yi masa. Amma abin takaici, sai muka ji shi ya koma cikin wannan gidan wannan mutumin da ya zo ya kawo mana akin cewa an ɗauki mataki akan wa'ancan wa'anda suka yi masa wannan abun, an jiya masa mutunci, wanda har yake cewa da sa har yake zargin cewa ma kamar da sa hannun Sanata Barau Jibrin aka yi masa wannan abun. Shine yanzu Sanata Barau Jibrin sai ya bulla ta wani guri, ya ce wa kujerarsa ta fita gwamna. Sai mai girma Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya, wanda ya karantu fanni daban-daban, dan gwagwarmaya, masanin doka, masanin tattalin arziki, masanin ƙasa, ya zo yake cewa wannan abin da Sanata Barau Jibrin ya faɗa ba haka ba ne. Kujerar gwamna gaba take da wannan. Inda ta kujerarsa gaba take da ta gwamna, me yasa zai rufe idonsa Allah ka tabar sai an bai takarar gwamna APC? To amma abin takaici, shi Sanata Barau din shi ya kamata ya bare da kansa. Sai aka ji shi kuma wannan gayalu da wanda bai ma san daga ina yake ba a siyasance, wai shine yake fitowa yake gaya wa Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya magana. Kaga wannan abin da Kwamar Musa Mujahid ta kake faɗa abin takaici ne, abin baƙin ciki.
Shi a wanda kake karewa, me yasa shi ma bai yi magana da kansa?
A'a, ai abin da kullun ni nake so mu gane, ya gane, akwai saƙon da ni nawa ne.
Akwai wanda na ƙanina ne, akwai wanda wana ne ya kamata ya faɗa ko da gaskiya ce, domin a gane muhimmancinsa. Saboda Musa Mujahid ta ba wanda ya san me ya karanta a rayuwa, ba kuma wanda ya san waye shi a siyasance, ba kuma wanda ya san daga ina ike ma tukun, ballantana har ma ya faɗi magana ma a saurare shi. Amma kuma Ibrahim Abdullahi Waiya kaga mutum ne ɗan dangi, ɗan dala ne, gogagge ne, kaza da kaza da kaza, kana faɗin abubuwansa da yawa. Kamar yadda ake zargin shi kansa Sanata Barau Jibrin ɗin, wasu ma za ka ji suna cewa ɗan Kogi ne, wasu ma suna cewa ma ba ɗan Kano ba ne shi ma. To amma da yake jihar Kano, Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya ɗauki jihar Kano ya sa ta a gaba, ba ruwansa da kowace jam'iyya kake, ana aikace aikace. Jiyan nan, jiya jiyan nan, cikin ikon Allah muka ga an yaye jami'an tsaro daban-daban daban-daban. Yau jihar Kano ta ɗau saiti, asibitittuka sun ɗau saiti, makarantu sun ɗau saiti, hanyoyi, tituna, duk inda ka je gwamna aiki yake yi, haƙoƙin ma'aikata kullum fito da shi yake yi. To sun rasa ta inda za su soki gwamnatin Alhaji Abba, sai a ce wai sanata guda kamar Sanata Barau Jibrin, wanda a ka'ida kujerarka kamata a ce kayi busy, ba ka da lokacin kanka, amma kullum maganganun da yake gwamnatin Kano kaza, Kano kaza, Kano kaza, saboda kana son ka zama gwamna. Ya Allah, idan to saƙona na ƙarshe shine, ya Allah, idan Sanata Barau Jibrin yana ƙalubalantar gwamnatin jihar Kano ne saboda Allah, saboda jihar Kano ta ci gaba, to Allah ya biya buƙatarsa. In kuma yana ƙalubalantar jihar Kano ne saboda ya fito da gazawar gwamnatin jihar Kano, ya ci mutuncinta, shi kuma ya samu dama, ya Allah kar ka bashi dama. Jihar Kano, Allah ka bawa Alhaji Abba Kabiru Yusuf dama ya ƙara cin zaɓensa a shekara ta 2027. Make mahandama irin wa'annan kwaɗayi in sun fito, Allah ka yi mana maganin su. Kuma Ibrahim Abdullahi Waiya, ƙungiya Abba Ka Gyara Targaɗe ko mai zafin sa, ta ce a yi ba maka, ta ce a ce wannan mun ji daɗi, Allah ya kawo kujerar da tafi wannan. Jama'a, salamu.